Shafi'i ya je ya kai ziyara a gidan Imamu Ahmad. Imamu Ahmad kuma kullum yana faɗan alheri, yana ce cikin malamansa da yake girmamawa akwai al'imamu Shafi'i. Da ya iso, sai iyalansa duka suka taru suna jira su ga yaya malam yake rayuwa don a yi koyi da shi. Sai suka laɓe, sai suka jira ɗakin da aka bashi ya kwana, sai suka kwana ba su ji shi yana sallan dare ba. Sannan da aka kawo abinci, sai suka ya ci abinci da yawa, ya cika cikinsa. Sannan suka ga ya tashi ya wuce sallah daga ɗaki, kuma ba ruwa a cikin ɗakin, amma bai sake yin alwala ba. To da suka zo suka ce wa Imamu Ahmad, "Kai, mu fa wannan malamin naka, ka ce babban malami ne, kana ta kururuta shi, mu mun gama mu gane wannan abu ukun ba. Ya ci abinci ya koshi kaman ba malami ba, ba an ce a raba ciki kashi uku ba? Mun ga ya kwana ba mu ga ya tashi ya yi sallah ba, kuma malami baya qiyamul laili. Sannan kuma mun ga ya je ya yi sallah ba alwala." Sai ya ɗebo su wurin Imamu Shafi'i, sai ya ce, "Malam, ka ji abin da suka ce." Sai ce, "Abin da ya sa ko ga na ci abinci na cika ciki na shine nakan daɗe ban ci abinci na ƙoshi ba. Ina cin abinci ne bisa lalura saboda tsoron kar in ci haram. Duk gida da duk inda na je, bani da tabbacin ina ka samu, sai in ci iya abin da ya zama na lalura, irin wanda ko da a ce haram din ne ma, dama a lalura ya halatta, sai in ɗan ci wannan sai in haƙura. Da na zo nan gidan, sai na tabbatar na zo gidan tsantseni, gidan halal. Don haka na tsaya na ci ya ishe ni kafin ran da Allah zai sake kai ni kuma in samu na halal." Ya ce, "Saboda ko na je na yi sati, sati 2 ban ci abinci ba, na riga na ɗauki babban guzuri yanzu da zan daɗe, saboda na samu na halal, hankali na ya kwanta." Ya ce, "Abu na biyu, abin da ya sa kuka ga na kwana ban yi sallah ba," ya ce, "nazari nake akan hadisi ƙwaya ɗaya na Annabi sallallahu alaihi wasallama, shi na kwana ina yi, kuma ya fi mun akan in kwana ina sallah." Ya ce hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama, "Ya Aba Umair, ma fa'alan nughair." Ya ce a cikin daren nan, daga lokacin da bayan isha na shiga zuwa lokacin da aka kiran asuba, na yi tunanin fa'ida ta ɗaya, fa'ida ta biyu, fa'ida ta uku, sai da na ciro fa'idoji 2000 daga cikin wannan hadisin. Ya ce, "To wannan ya fi mun in tara su ta yadda in na je gaban mutane zan karantar da su, ya fi mini akan zauna ina sallah lada ta ni kadai, gara in raba abin da zai sa mutane su samu ladan." Ya ce abin da ya sa kuka ga na shiga ban yi alola ba kuma, tun alola ta ta sallan isha ina ta nazari, don haka ban yi bacci ba, kuma alola ba ta kare ba, don haka shi yasa na je na yi sallah. To wannan shine rayuwar malami kenan. Kuma duk wanda zaka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan mutum khairun nasi ne, zaka samu ba wai yawan sallarsa ta sa ba, zaka samu ya amfanar da mutane ne. Ko iyalanka kake amfanarwa, sai a ce khairukum khairukum li ahlihi. Kana amfanar da mutane, sai a ce khairun nasi anfa'uhum lin nas. Kana karantar da mutane, sai a ce khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama. Haka alheri fa a addini, wanda yafi kowa shine wanda amfaninsa bai tsaya a karan kansa ba. Jama'a, mu yi amfani wa addini. Allah ya karɓa mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.